Kai, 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 Iro.
Ɗan ƙasa.
Zo.
To, ɗan ƙasa. To, gani ɗan ƙasa.
Zo.
Kaya da abin ɗan ƙasa.
Ban, ban.
To. Barka da wuni ɗan ƙasa.
Iro.
Na'am.
Iro.
Ye.
Kana so ka gama da duniya lafiya?
Kwarai kau, ni ke so in gama da duniya lafiya.
Yanzu Iro kana ɗan malamai, ɗan musulmi, ko? Ɗan bahaushe. A ce zubar wa da iyayenku mutunci kawai kuke yi, Iro.
Yau na mi?
Yanzu Iro a ce saboda Allah duk wata baƙuwan mace in ta shigo unguwan nan, kai har da na cikin garin ma, na cikin unguwan nan, sai ku dinga tare musu hanya, matan aure ana ta kawo ƙarar ku.
A ɗan ƙasa, ni ban yi tunanin matan aure ba ne gaskiya, shi yasa kawai na ɗan tashi.
Kamar ya baka yi tunanin matan aure ba?
A to i, ai saboda ban gansu da lullubi ba ko wata hijabi, wata kamala ta nuna cewa su matan aure ne, shi yasa kawai ni kuma na kai eya ne. Ka gane ai ɗan ƙasa.
To kuma kai tsaya ka kai eya ne.
Eh.
Dan malafar ubanka. Tsaya ka ina magana kana. Yanzu ka kai koya ne, yanzu kai tara mace ma akan titi. Ai ba daidai. Kai zaka so a tara naka? Zaka so a tara uwarka na ce?
A'a.
To ka ga mace akan titi ka tare ta ba daidai ba. Saboda me? In mace ka gani ma budurwa kaga kana son ta, ba a titi za ka tare ta ba. Sai ka nemi gidansu, in ka nemi gidansu ka je kai sallama da iyayen, ka nuna buƙatar ka da yarinya. Ko ba haka ba? In sun ga za su aura ma, su aura ma. In sun ga baka cancanta ba shikenan. Amma ba dai ku dinga tare mata akan titi ba. Wannan ba ɗabi'a yaran arziki bace masu tarbiyya. Wannan ba ɗabi'a kirki bace. Ko ba haka ba ne?
Haka ne ɗan ƙasa, amma gaskiya ina ganin girman ka iyaye, saboda bai yiwuwa ni na gan su kawai ba lullubi, ni kuma na ga kawai ina so na ga bari in kai iyaye.
To. Eh, ƙwarai kuwa.
Ai da matan aure ne zan gansu da lullubi, amma wannan sun taho bisa hanya suna ɓata lokaci, suna ta run, suna demonstration, ni kuma kawai na gan sun man dole ne in tashe su.
Haka ne.
Gaskiya ɗan ƙasa.
Barin tashe, barin tashe. Ɗan banza mai ruwan gatari. Kai ba ɗan iska ba yaron nan, ana maka magana kana magana wai ka tashe su, ka tashi uwarka. Ɗan iska. In ba iskanci ba, matan da ke laifin matan ne. Allah laifin matan ne. Na ce laifin matan ne, ko kuma ce garmuhon mazajen nasu. In ba haka ba yaushe mace yanzu ba a gane budurwa, ba a gane bazawara, ba a gane mata aure. Shikenan wai boko ne ko kuma gayu ne cinyewa ce. Sai ka ga mace ta fito in ma da ɗan mayafin an ɗan tuntsira shi haka haka. Wanda da za a ga mace ta lulluɓe jikinta kakaf, namiji ma yana tsoron yi mata magana saboda security, ko ba haka ba ne? Da mutuntawa. Babu wata mace da zaka ce ta fita ba lullubi kuma wai yara su dinga mutunta. Mullubin nan shine mutuncin mace, shine security a wajen mace, ko ba gaskiya ba? Amma mace za ta fita ba lullubi, ko ba haka ba ne? Kai kuma miji ka wangale ba kana kallo, baka san me zai je ya dawo ba. Yara su kuma yan iska na unguwa su ta tare mata. Wannan ba ɗabi'a kirki bace. In za ku gyara, ku gyara. In ba haka ba, billahi lazi duk abin da aka yi muku ba abin da ya shafe ni. Idan mace ta fito ba lullubi, abin da muka sani market kawai ta fito. Ta fito market. Yawa cin market ba? Wallahi market take nema. Eh, market, kin tafi market cin kasuwa. Eh, da kasoye kin tafi cin kasuwa. Wannan shine magana. Amma ya kamata ku gyara. Shaggen yaro, ka dinga tare mata kai kuma aikin ka kenan. Dan banza, mutuka ruwan banza, mutuka ruwan wofi. Kaga dan banza yanda dama zubin kwarto Allah ya masa dan iska.